Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan abin da ya shafi harkoki na cryptocurrency a Salinga Pi Network da kuma Salinga TV. To a yau za mu yi magana ne dangane da abubuwa da yake dab da nuna, da mun ya riga ya tafasa har ya ma fara shanyewa in shinkafa ne misali. Wanda nan ba da jima ba al'umman duniya gaba ɗaya ana sa rai za a ji daɗin wannan harka, wato harka ce ta Core, ma'ana Satoshi. An daɗe ana mining so, sannan kuma akwai abubuwa da dama wanda yake ire-ire na dole sai mun nemo masana abin su yi mana bayani so da kada mu je mu rikito, domin abubuwa ne wanda yake zamani ne ya kawo, to dole sai an hada da 'yan zamani wurin yin bayani. Hakan ya sa muka gayyato ɗaya daga cikin masu ainihin mining ɗin wannan abun na Core Satoshi, kuma daidai gwargwado alhamdulillah Allah ya hore mishi ilimin wannan abu, wato Hashim Rayyan ko kuma Rayyan Hashim. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah, kamar yadda na yi shimfiɗa a gabatarwa nasu, za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi Core. An daɗe ana mining, to yanzu kuma gashi ana ta sanarwa cewa 12 ga watan 12 insha Allah rabbi ana ganin a ranar za a dakatar da mining, haka ne?
Haka yake.
Yawwa, to wani shirye-shirye ne ya kamata duk wanda yake mining din wannan abu ya yi?
Oh, assalamu alaikum warahmatullah. Ina ma pioneers da co-miners barka da wannan lokaci. Sabida duk pioneers kuma mu ne ɗin dai kuma co-miners. Inda mun gama da Remitano, yanzu kuma mun dawo kan Core. Dukanmu gida ɗaya ne, ba mai raba mu.
Insha Allah.
So Core gaskiya project ne wanda a dai fannin cryptocurrencies, mu cire Pi Network. Pi Network shi kuɗi ne wanda kuma kaf duniya ba za a yi kuɗi wanda ake kira kuɗi na kashewa wanda zai darajar Pi Network ba. Shi kuma Core a fannin crypto ne, shi currency digital, ba za a yi coin wanda zai yi darajar shi ba. Ko Bitcoin na ke gani, Bitcoin ɗin nan zai dawo ne shi ma ya bi layin Core, ko kuma a yi swapping din shi ya koma Core gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Da fari ma sun zo ne akan, sun zo gyara akan Bitcoin da Ethereum. Idan ka kalla application din mai suna Satoshi Apps, za ka ga wani logo ne a jikin shi. Logon sama Bitcoin ne za ga an zana, ƙasan kuma E ne, Ethereum. So sun zo gyara ne akan Bitcoin da Ethereum, kuma sun riga sun gama shirye-shirye da tsaro, har ma suka buɗe ƙofa suka ce idan ka cika kai haka ne, ƙofa a buɗe take, ka shigo ka gwada mu gani.
Misali mutum ne ya buɗe gate ɗin gidan shi, ga arziki a ciki.
Ga arziki a ciki.
Sai ya ce in ka isa kai ɗan fashi ne ko ɓarawo ne, shigo gidan.
Ka shiga ka gani.
Ya shirya ke. In ka ji makaho yana cewa ya wasan jifa.
Yawwa, ya taka dutse. To ko kai ne a nesa ka ga wannan gida, ga gida a buɗe, ga kuɗi a ciki, za ka yi shakka.
Za ka yi shakka.
Kuma ka gan shi a buɗe.
To zai san ba duk wani
Sun ba duk wani, in mutum ya isa mai kutse ne shi ya gwada. In ya gwada kuma ya nasara, to tabbas ya yi arziki. Mutanen nan, Bitcoin da mutane suke ɗaukan Bitcoin da daraja da kima saboda shi ne farko, kuma Bitcoin ya azurta mutane da dama.
Kuma ana kai ma.
Ana kai. Sai mutanen nan su Core team na Core, wannan Bitcoin din da mutane suke ɗaukar daraja shine suke ɗiban shi, suke ba da kyautan shi a matsayin give away.
Kana mining ɗin Core, ana baka Bitcoin kyauta. Yau ka fara mining ɗin Core, yau ka bude, yau sai an baka kyautan Bitcoin pieces.
Allah!
Yau ɗin nan.
Kuma kuɗi ne?
Kuɗi ne.
Masha Allah.
In a yau za ka yi referring ɗin mutum daga ɗaya zuwa 2,000 ko 1,000, in za ka iya, ko mutum 100 ko mutum 40 ko 20, tabbas za ka iya cire Bitcoin kyauta wanda suka baka. Da suna ba da give away ne ma, wanda kamar a satin nan kai referring mutum uku, za ka shiga cikin gasa da ake na give away, ka zaɓi nambobi. Idan har aka yi nasara, da dama mutane suka zaɓi namban da ka zaɓa, za ka iya cin Bitcoin na dala 800 ko fiye da haka. Tun Bitcoin ma lokacin yana daraja, yana wurin miliyan 30 da wani abu. Shekara 2 kenan.
Yanzu Bitcoin nawa ne?
Bitcoin yanzu, gaskiya ban duba shi a yau ba. Ban duba shi.
Amma a ɗan kwanakin bayan nan?
A ɗan kwanakin bayan nan sanda ya kai wurin miliyan 17, miliyan 21 guda ɗaya. So sun yi wannan Bitcoin ɗin suke raba shi kyauta kyauta. Kwanan nan akwai wallet ɗin da aka yi swapping na Bitcoin wurin guda 68,000 da wani abu. To muna tsammanin cewa da kyautata zaton cewa wannan wallet din da Bitcoin da aka yi swapping din gaba ɗaya ana shiri ne, ana target ma Core, saboda su kansu team masu mining din Bitcoin din suna faɗi ma junansu a ajiye mining din Bitcoin. Kaga Bitcoin yana kasuwa kuma kuɗi ne, in kai mining ka tara za ka cire. Suna cewa ku ajiye mining din shi, ku dawo kan Core. Ka Core ba a sa shi a kasuwa Suna gaya ma junansu.
ba. Suna gaya ma junansu.
Ka Core ba a ma sa shi a kasuwa, bai ma shiga kasuwa ba, amma suna gaya ma junansu a dawo kan Core a yi mining. Kuma yanzu dama ce a gare ka, a gare ni, wanda mu ba mu da ƙarfin da cewa za mu iya amfani da node ko kuma mu zama validators a Core. Dama ce a gare mu da wayan hannunmu, tunda in dai kana da iPhone to ba za ka iya mining ɗin Core ba, sun cire ka a cikin wannan tsari. Amma kana da smartphone za ka yi mining ɗin Core a ciki, Android, za ka yi mining ɗin Core a ciki kuma free. Dan kwanan nan suka cire wasu ƙananun wayoyi masu ƙananun kwakwale, kamar masu version zuwa 7 haka.
Daga 7 zuwa ƙasa.
Yawa, an dakatar da su, an dakatar da su daga mining.
To ana tafiya da zamani ne.
Da zamani ake tafiya. So idan ka duba application din, tsarin ma da yake ciki, don ko waɗanda suka yi mining na Bitcoin sun tabbatar da cewa tsarin mining da aka yi na Core ya bambanta da duk wani coins a duniya gaba ɗaya, har shi kan shi mai gida Bitcoin ɗin, saboda tsarin da aka fito da shi da abubuwan da aka sa mishi na ci gaba na zamani na Web3, to za ka tabbata da haka. Kuma ka ga yanzu misali Bitcoin ko Ethereum ko wani coin zai wanda suke Web 2, idan ka tashi tura ma wani wallet, kai mistake din wani dan kalamai guda ɗaya ciki ka tura, za ga ya tafi.
Allah!
Ba zai je ma wancan da ka tura ma ba, kai
Amma kai ka kenan, kamar za ka tura da kati ne, misalin za ka tura ma wani, sai ka kuskure namba shi guda ɗaya ka canza, kaga zai shiga wani.
Yawa, kuma kaga ya tafi kenan, ya tafi. So shi kuma da aka zo tsarin Web3, kana yunkurin wannan, kana canza wani abu daga ciki, ba zai tafi ba.
Ka gana nan dai abin nan ya fi tsari wannan.
Yawwa, kaga bayan da mutum zai asara, sannan kuma bayan da za a ce a bar wani ne yake juya kasuwa, ya pumping, ya yi dumping. So wannan tsari daman sun zo ne akan ma a ruguje shi.
To yanzu muka duba, bai fi 'yan kwanaki, yau da 28, kaga bai fi 'yan sati 2 ne ina ganin ya rage mu.
Eh, yanzu kwana 14 kenan.
Yes, sati 2 ya rage. Kana ganin yau idan wani ya kalli program ɗin nan a yau ɗin nan ya shiga, zai dan samu wani abu?
Eh, tabbas, yau ka ga wannan program ɗin ka shiga, tabbas za ka samu wani abu, ko da bai kai guda ɗaya ba.
Amma na ji ana ta cewa mutum ya ƙoƙari ya samu koda da ɗaya ne ya ishe.
Eh, abin da yasa ake so mutum ya samu koda guda ɗaya ne ya ishe shi, saboda za ka yi delegating.
Me delegating?
Delegating shine akwai mutane da ake so a ware, mutum 21 A duka duniya, ƙasashe 200 da wani abu.
a duk duniya.
Mutum 21 ake so a ware a ba su dama su gaba da amfani da node wurin mining na Core har na tsawon shekara 81.
Ɗaya.
To kai da kake da kai da kana da guda ɗaya, kai delegating din shi, a ka samu wani validator a ciki 21 nan ka bashi, so reward ɗin da yake samu, riban zai dinga rabawa tsakanin ku ne, saboda hadda kai ka ba kai contribution, ka taimaka mishi.
Ma'ana dai ka dai ba da ajiya ne.
Ka ba da ajiya ne ake juya ma, ka yi investing.
Shine Validating din kenan.
Yawa, kuma mutum 21 duka duniya, ban tsammanin cewa Afirka gaba ɗaya za a iya samun validator guda ɗaya ba.
Allah, saboda me?
Tabbas.
Afirka ba za a samu ba.
Sai kana da Core guda 10,000.
Na nufin ba wanda yake da ƙoƙarin zai yi wannan.
Ba ni tsammanin wannan. Turawan ma ba kowane ƙasa ba za a iya samun wannan, saboda shi a tsarin shi validating din, ni a hange na, a tsakankanin core team ɗin za a iya samun wannan mutum 19 ko mutum 20 su ne validators ɗin kansu, saboda ba za su yi gangancin su fitar da shi waje gaba ɗaya ba, saboda a samu matsala. Su da suka kawo project ɗin nan kuma suka gina shi, za su so ya zauna a wurin su ne su ci gaba da amfanuwa da shi, kuma suna amfani da mutane, kamar yadda da mutanenmu suke da wani tunani na cewa ba yanda za a yi bature ya ɗauki kuɗi Ya baka.
Ya baka. Haka ne.
To a tarihin duniya dai Turawa sun fi kowane, har ƙasashen Larabawa, Turawa sun fi ko'ina ba da kyautan kuɗi, grant.
Ok, grant, tallafi, haka ne, wannan da gaske ne.
Ko ƙasashen Larabawan, Turawa sun ɗauki grant sun ba su, sun ci gaba.
Gaskiya ne.
To Turawa suka ga idan muka ɗauki grant muka ba da, bai kaiwa hannun talakawa da aka je da sunansu a karɓo. Shi ne suka ƙirƙiro da waɗannan abubuwan da don ka samu dama ka shiga direct, zai zo hannunka.
Don ka samu direct. Kuma za ka samu fiye da abin da wancan din aka ba su.
Nesa ma ba kusa ba.
Sai kwan ninkin ba ninkin.
Ninki za ka samu.
Shi yasa nake cewa mutane su yi ƙoƙari su yi wannan. Yes, an sa akwai grant din da ake jira, tallafi da ake jira, to amma idan wannan ya shigo, to wannan tallafin da za a baka kila ma sai dai kai kyauta da shi, ya ce me zan yi da wannan?
Cikin can za ka ɗauke shi.
Alright, tunda wancan kana jira miliyan
Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.